Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wannan ƙofar ta buɗe, laifuffuka ne guda shida. Laifi na farko shine zina, shine alaƙa irin ta auratayya tsakanin namiji da matar da ba su da aure. Mafi darajar mace a duniya shine ta shiga ɗakin mijinta wani bai taɓa sanin ta ya mace. Amma akwai wani research da wani ya gabatar a Kano lokacin da muke hidimomin aure, cewa ya zo ya sami mu a ofis, ya ce malam, abin fa yana nema ya gurɓace yanzu. Mun gabatar da wani bincike, an aurar da 'yan mata 120, amma a cikinsu 30 ne kaɗai suka shigo ɗakin miji, ba su taɓa mu'amala da namiji a waje. 30 a cikin 100, 90 duk sun taɓa lalata a waje. Muka ce to me yake jawo haka? Ya ce to shi a bincikensa ya ga abu uku. Abu na farko, ba da dama da iyaye suke a fara magana da 'ya'yansu ba tare da sun san waye ya zo neman auren 'yarka ba. Ba abin da muke lalatawa a duniya irin 'ya'yanmu. Wai mutum ya zo wai ya tari 'yarka har su fara magana kai baka sani ba. Wanda a ƙa'ida ta musulunci, in ka ga 'yata kana so, ni ya kamata ka fara tuntuɓa. Ni kuma.